Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kina nufin Anti Sakina za ta cutar da ni ko me? Kai tsaye na ɗaga kaina, za ta iya cutar da kai tun da ba. Kafin na ƙarasa kawai na ji ya wanka min mari. Kuma tuna na riƙe cikin gigita ina kallonsa cike da mamaki. Bakina na rawa ina ƙoƙarin na ƙarasa abin da nake son faɗa amma na kasa sakamakon zafin marin da ya wanka min. Kallon banzara da yake yi min yasa na yi saurin ƙasa da kaina. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 21. Cikin wani irin yanayi wanda yake nuna tsananin ɓacin ran sai ce da ni, kina nufin antina za ta cutar da ni, za ta sa min guba a cikin abinci? Ashe har kin kai matsayin da za ki kalli tsabar idanuna ki gaya min wannan maganar? Hawaye ne suka wanke min fuskata na ce masa, don Allah ka yi haƙuri idan maganar ta ɓata maka rai. Ban yarda da nagartar abincin ba shi yasa har na yi wannan maganar, amma ni ba zan zargi antinka da wani mugun abu ba. Dukkanin abin da ka ga na yi a kan ƙoƙarin riƙe amanarka ne wanda mahaifiyarka ta bani. A lalace ya kalle ni tare da faɗin, wato ke har kin kai matsayin da za a baki amanata, da me kika sani a rayuwa? Ido cikin ido na kalle shi tare da faɗin, ni na san abin da baka sani ba ranka shi daɗe, don Allah ina buƙatar ka bani goyon baya akan duk wani abin da zaka ga na yi a kanka, wallahi ba zan cutar da kai ba. Rufe min baki, ya faɗa yana watsa min wata harara. Ya ci gaba da cewa, daga yau sai yau kada wani ɗan uwana ya ƙara kawo min abinci ki ɗora zargi a kansa. Ba ni da kamar su a duniya kuma ban yi imanin za su cutar da ni ba. Saboda haka babu ruwanki da abin da ya shafi tsakanina da su. Sun koyar da kaina ƙasa na yi, tsabar takaici ya hana ni magana, na kasa cewa komai. Kina ji ko ba kya ji? Ba tare da na ɗago kai ba na ce to. Zuba min abinci na ci, ya faɗa yana tsatsare ni da idanunsa. In zuba masa nai na sake ɓoye filas ɗin a bayana. Gabana yana faɗuwa ina jin tsoron kada ya turmishe ni ya ɗauki abincin ya zuba ya ci. Gani na ya wani dafe kansa yana girgiza kai. Da sauri na yunƙurin tashi da filas ɗin abincin a hannuna, ya wani finciko ni na faɗa a jikinsa. Filas ɗin abincin ya faɗi gefe ya yi nasa guri, duk yawancin rabin abincin ya zube a gurin. Da sauri na miƙe daga jikinsa gabana na bugawa, murya na rawa na ce masa, ka gani ko ka zubar da abincin. Tsaki ya ja ya miƙe ya nufi ɗaya gurin inda ɗaya kwandon abincin yake. Na ga ya ɗauko kwandon abincin ya sami guri ya zauna yana ƙoƙarin zuba abincin. Nufarsa na yi don zuba masa abincin. Idan kika zo nan gurin sai ranki ya ɓaci. Ki fice min daga nan, bana buƙatar ganin ki a nan. A sanyaye na tsaya ina kallonsa yana ƙoƙarin buɗe filas ɗin. Juyawa ne na fita raina a ɓaci na ɗauko tsintsiya da abin kwashe shara na kwashe abincin da ya zube a gurin tare da goge gurin na gyara gurin tsaf. Ina ƙoƙarin fita daga gurin likita ya shigo. A natse na gaishe shi ya amsa, na sa kai na fita daga gurin raina a matuƙar ɓaci, zuciyata tana ta famar yi mana suya. Muna zaune a reception likitan ya fito daga ɗakin, cikinmu babu wanda ya gangancin shiga ɗakin. Muna zaune muna dai kallon 'yan uwa da abokansa suna ta shiga suna duba shi. To kimanin ƙarfe 10:30 na dare jama'a sun tsagaita zuwa gurin. Haruna ne ya dube mu tare da faɗin, yana da kyau mu je mu duba shi mu gani idan akwai abin da yake da buƙata sai mu masa mu dawo mu je mu kwanta. Miƙewa muka yi mu dukanmu muka nufi ɗakin muka shiga muka same shi kwance a kan gado. Hannunsa da waya yana dubawa. Muka durƙusa tare da gaishe shi ba tare da ya kalli inda muke ba ya amsa mana. Haruna ne ya magana tare da faɗin, ranka shi daɗe, akwai abin da kake da buƙata mai maka? Girgiza mana kansa ya ce mana, babu buƙatar komai, ku je kawai ku kwanta sai da safe. Godiya muka yi muka miƙe ga baki ɗayanmu muka juya da niyyar fita.
Ni ce ta ƙarshen baya na je ya kirawo sunana, na juyo ina kallonsa. Idanuwansa a kan wayar sai ce da ni, "Zo nan." A sanyaye na saki ƙofar ta rufe na koma, na tsaya tare da sunkuyar da kaina. Na kai kimanin minti 10 a tsaye ina sauraron sa ba tare da ya ce min komai ba, kafin daga bisani na ji ya ce min, "Matsa min ƙafata." Kallonsa na yi ina ƙoƙarin yin magana, na ga ya sha kunu. Kasa motsi ne na tsaya, gabana na faɗuwa, a cikin zuciyata nake nazari, ni kam na rasa wani irin mutum ne wannan. Abin da Allah ya haramta sai ya ce sai na yi masa. Ko ba zaki ba ne, ya faɗa ba tare da ya dubi inda nake ba. Na ce masa bai dace ba, don Allah ka yi haƙuri in kirawo maka Haruna ya yi maka. Gani ne ya miƙe zaune tare da faɗin, "Ƙafafuna na ce ki matsa min, ba al'aurata ba." Saurin ɗago kaina ne na kalle shi, al'aura, lallai mutumin nan ba shi da kunya. Ya ci gaba da cewa, "Ni ba zan ji wani filin ba, barantana ki tunanin wani abu zai faru tsakanina da ke don kin matsa min ƙafafuna. Babu abin da zai faru tsakanina da ke, ki kwantar da hankalinki." Wannan maganar da ya ta sa na ji ƙwarin gwiwa a jikina, dama abin da nake gudu kenan, kada wani abu ya zo ya faru tsakanina da shi. Ajiyar zuciya ya sauke, ya ajiye wayar tasa a kan durowa, ya koma ya kwanta a kan gadon, idanunsa na kallon rufin ɗakin. A darare na zauna a gefensa, na sanya hannuwana na soma danna masa ƙafafunsa. Gani ne ya fara rintse idanunsa yana sauke wata ajiyar zuciya. Ɗauke idanuna na yi daga kan nasa, na kau da kaina gefe ɗaya na daina kallonsa. Na ci gaba da danna masa ƙafafun nasa ina addu'ar neman tsari a cikin zuciyata. Gani ne ya canja kwanciyarsa, ya yi rubda ciki. Ya ɗauki hannuwana ya ɗora a kan cinyoyinsa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Nan za ki danna min." Hannuna ne ya shiga karkarwa, na shiga danna inda bai sa ni ba. Shiru ɗakin ya yi na kimanin minti 20. Tsawon kimanin wannan lokaci sai na ji na gaji, na cire hannuwana. Na ji shiru ba tare da ya yi wani motsi ba, sai zuwa can na ji ya sauke ajiyar numfashi. Miƙewa na yi a hankali ina leƙa fuskarsa, na ga idanuwansa a rufe. Ina zaton kamar bacci ya ɗauke shi. Na yi tunanin na tashe shi domin ya gyara kwanciyarsa, amma sai na rabu da shi domin gudun kada na tashe shi ya sake bijiro min da wata fitinar. Rabuwa ne da shi na tashi a hankali na fita tare da ja masa ƙofar ɗakin. To kasancewar asibitin babban asibiti ne, yana ɗauke da ma'aikatan jiya da yawa. Ya sa washe gari da muka shiga da safe muka je gaishe shi, muka same shi har ya riga ya wanka. Ya kimtsa cikin ƙananan kaya, sai ƙamshin turare yake yi mai daɗi. Gaisuwa muka yi da shi kafin su Haruna su fita su bar ni daga ni sai shi a ɗakin. Ina zaune jikina ne ya bani cewa kallona yake yi. Na ɗago na kalle shi, fuskata babu walwala, na ce da shi, "Ranka ya daɗe, ana iya haɗa maka abin karin kumallo yanzu?" Kansa kawai ya ɗaga. Har yanzu still idanunsa na kafe a kaina. Na ja tsaki a cikin raina, na tsani wannan al'adar tasa ta kallon mutum, idan ya kama kallon mutum tamkar ba zai bari ba. "Ki haɗa min ruwan shayi kaɗan, ki sa siga da yawa." To, na faɗa a daidai lokacin da nake ƙoƙarin ɗauko kwandon da yake ɗauke da kayan shayin. A wannan lokaci ne suka yi sallama. Uwar gida Huwaila ce tare da yaranta guda biyu, su uku kenan ga baki ɗayansu. Cikin takama da isa daga dara suka shigo ya zuwa ɗakin. Sun kuyar da kaina ƙasa ne tare da gaishe su. "Barkanku da zuwa," babu wadda ta amsa min a cikinsu. "Ina fatan kun tashi lafiya," nan ma dai babu wadda ta ce min komai a cikinsu. Jikina a sanye na buɗe flas ɗin na fara tsiyaya ruwan ti ɗin a cikin kofi, gefe guda kuma ina jin su suna magana da shi, suna gaisawa, tare da tambayarsa yanayin jikin nasa. Cikin kulawa da walwala yake amsa musu har yana tambayar sauran antis ɗin nasa yaransu. Bayan na kammala haɗa shayin na isa gurin da yake na miƙa masa a natse. Kallonsa na yi tare da tambayarsa, "Ina iya tafiya?" Ɗaga min kai yayi yana ci gaba da magana da ‘yar uwarsa. Da zan fita ma sai da na yi musu fatan fitowa lafiya, amma babu wadda ta amsa min a cikinsu. Harabar asibitin na fito na samu guri na zauna ina kallon masu shigi da fici ya zuwa cikin gurin nasa. Tunda na fito na soma tunanin ina su Haruna suka tafi kuma, domin tunda na fito ban ga gilmawarsu ba. Motocin da ke ɗauke da tambarin masarauta ne suka ƙaraso ya zuwa cikin asibitin. Da sauri na miƙe na nufi inda motocin suke. Mai martaba ne tare da shi da amaryarsa suka fito daga cikin mota guda ɗaya.
Wato Fulani kenan, mahaifiyar Yarima. Ɗaya motar kuma su Waziri ne suka fito daga ciki. Sun koyar da kaina na yi na gaishe su cikin ladabi da biyayya, suka amsa mini. Gaba na yi da sauri domin na jagorance su ya zuwa ɗakin da yake. Jama'ar da ke kai kawo a cikin asibitin ganin sarki da shi da makarabansa ya sa suka dinga zubewa a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ƙofar ɗakin na buɗe tun kafin su ƙaraso, na tsaya ina jiran shigowarsu. Sai da suka gama shigewa ɗakin gabaki ɗayansu kafin na mayar da ƙofar ɗakin na rufe, na sami guri na zauna ina sauke numfashi. Mai martaba tare da amaryarsa sun yi matuƙar jin daɗin yadda yaron nasu ya sami lafiya a tsakankanin kwanaki 7 da faruwar al'amarin. Yarima Ali ya sami lafiya sosai, ya warware, kumburin da yake kan fuskarsa ya saɓe. Babu abin da ya rage a kan fuskar tasa sai sauran tabubbuna da suke saman fuskar tasa. Likita ya tabbatar musu da cewa babu wani abu da yake damunsa. Yanzu abin da kawai ya rage ake jira shine cikowar naman saman goshinsa, daidai gurin da ya bugu da dutse. Kasancewar gurin ya yi rami sosai shi yasa ba a kwance masa bandejin da yake gurin ba, ana jira ya ciko, idan ya ciko shi kenan. Wannan ne kaɗai abin da ya rage. Ba iyayensa ba kaɗai suka ji daɗi, har mu kanmu masoyansa mun ji daɗi da fitowar sakamako mai kyau. Ganin yadda ya bugu sosai a kansa ne sanya iyayen nasa suke fargabar kada ya sami matsala a ƙwaƙwalwa, sai gashi likitan ya tabbatar musu da cewa lafiyarsa lau, jiran kawai da ake yanzu tofowar naman goshin nasa. Shi ma kuma ba zai ɗau dogon lokaci ba insha Allahu. Cikin farin ciki da walwala da murna mai martaba da amaryarsa suka bar asibitin. Ko kafin su tafi sai da ta sake jaddada min kan cewa na kula da shigi da ficin mutane a ɗakin nasa. Sannan kuma ta ce da ni na kula akan abin da zai ci da kuma abin da zai sha. Sake zage dantse na yi a kansa, sai zamanto kullum ni da shi sai mun yi rigima. Babu abin da yake shiga tsakanina da shi, kullum sai tsawa da kyara ya riƙa marina. Haka na riƙa daurewa, duk rintsi duk wuya ba zan bar shi ya ci abin da bai gamsar da ni ba. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na uku. Asama'u da Gariya ce take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 20, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Sadiya take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 20, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Habib ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 20, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na huɗu har zuwa ƙarshen lamba. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.